Za a ƙyale mutane da da'awar su, kamar yadda manzo Allah yake cewa law yutar nasu bi da'awahum, inda mutane duk abin da suke da'awa, da kai da'awar gidan wani a baka, da kai da'awar motar wani a baka, da kai da'awar kamfanin wani a baka, inda haka al'amari yake, da waɗansu mutanen da ba su da kokobo sun yi da'awar dukiyar waɗansu mutanen. Kai da wani ma yayi da'awar jinin wani, ya ce wani ina bin jini, ya kashe mun da ko ya kashe mun uba, a kama shi. Sai manzo Allah ya ce lakin al bayyina ala al mudda'i wal yaminu ala idan kai da'awa kace kaza ne, ya ce me hujja? Wani ya kashe mun sai a ce to ai shaida, kawo shaida har kafin shi ma mu kashe. In babu shaida kuma mu za mu ganin ka sai wani ya sace mun dukiya, sai ce me ya shaidar kuma cewa dukiyar ka? Wani ya yi kaza. Da'awa ta baka kadai ba ta sa a gaskata, sai ka kawo hujja cikin abin da kai da'awa. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Amma da'awa kai ta baka, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wanda shirme ne. Dole sai ka kawo hujja da za ta gaskata da'awarka. Haka burhanakum in kuntum sadiqin. Haka abin yake cikin ibada, haka abin yake cikin mu'amala, haka abin yake cikin dukkan abu na rayuwa. A cikin mu'amalar rayuwa, in nace gidan wani nawa ne, sai na kawo hujja da nuna nawa ne a rubuce, ga shaidu su kafin a kore shi a bani. Amma ba da na yi da'awa za a kore shi ba. Inda za a yi haka, ai da fasadi ya faru a baka. In na yi da'awar wani ya kashe mu wani, dan haka a kama shi a kashe, sai a ce me hujja na cewa ya kashe ma dan uwa ko wanda da cikin dangi, ballan sana a baka dama kai ma a ce zo kai kisa. A idan ba za ka wannan ba, ya zama shirme. To haka in na yi da'awar abin da kake kuskure ne, ko ni da'awar abin da kake kai ƙarya ne, dole sai na kawo hujja na kuskuren ka ko. Ina fata ku wa da'awi ma lam tuqam alaiha bayyinatun fa abna'uha adiya. Dole ku da'awa da zaka yi a duniya sai ka tsayar mata da hujja kafin ta tsaye. Amma in ba haka ba, ga wani bukai sun ce wai su ma masu gyara ne, wai manzon Allah ne mabarnaci, wai su ne masu gyara, inna ma nahnu muslimun.